A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ‘Yan uwa masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa da kowa yana cikin ƙoshin lafiya, Allah ya sa haka. Kamar yadda aka sani, har yanzu muna nan a cikin karatunmu da muke yi na fassarar littafin Akhlari, a inda wannan shine zama na 12 insha Allah. Zama na 12 insha Allahu, da fatan duk abin da muka yi Allah ya amfanar da mu gaba kiɗa saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wancan zama da muka zauna mun ƙare a inda muka ce walau kanar kasifata. To yau insha Allahu za mu tashi faslun nawaqidul wudu'i. Ya ce faslun, wannan fasali kenan da zai bayani nawaqidul wudu'i, abubuwan da suke warware alwalla. Abubuwan da suke warware alwalla. Na farko, a hadasin, su ne hadasai. Hadasai menene hadasi? Insha Allah mun dawo bayani za ku ji. Wa asbabun, da dalilan hadasai din. Yace fal ahadas, su hadasai na farko shine gayi nan alabaulu, bawali. Mene kenan? Fitsari. Walgayidu, sai kashi, shi ma hadasi ne. Warrihu, sai tusa, ita ma hadasi ne. Walmaziyu, sai maziyi, shi ma hadasi ne. Walwadiyu, sai wadiyi, shi ma hadasi ne. Wa'innan su ne hadasai. Sai wa asbab, sai dalilai waɗanda idan suka faru suke sanya alwala su warware. Na farko, annaumu sa'il, bacci mai nauyi, wannan ya warware alwala. Wal igma'u, suma, mutum ya suma, wannan ya warware masa alwala. Wasukuru, sai maye, mutum ya sha wani abin sa maye baicin ya kammala alwala, wannan mayan da ya yi ya warware mashi alwala. Wal junun, sai hauka ko kuma bugun jinnu, duka wa'innan duka ya warware masa alwala. Wal qublatu, sai sumba. Manene sumba? Shine kiwus kenan. Idan kai alwala kai ma matanka ko matan wani ko 'yan wani, kai mata kis, wannan hukuncin alwallan naka ta warware. Walamsul mar'ati, sai shafan mace, shi ma wannan ya warware alwala. In ƙasadar lazzata, amma in kai nufin jin daɗi da shafan nata, kuma waje da ha kuma ka sami jin daɗin, to lallai alwallanka ta warware. Wa masu zakari, da inda mutum ya shafi al'auransa, ma'ana gabansa, zakarinsa, wannan shi ma ya warware mashi alwala. Amma bibaɗin likafi, ta cikin tafinka, au bibaɗin asabi, ko ta cikin 'yan yatsunka, inda ka shafi azzakarinka, lallai wannan alwallanka ta warware. Wa man shakka, wanda ya kokwanto, fi hadasin, a cikin hadasi, To wannan wajaba alaihil wudu'u, wannan alwala ya wajaba a gare shi. Illa an yakuna, sai dai idan mutum ya kasance muwaswasan, mai waswasi ne. Mai waswasi shine ka'idansa kullum shi a cikin waswasi ne irin wannan, to falashi alaihi, babu komai a gare shi. Waye jubbu alaihi, ya wajaba a gare shi wane? Balagagge ko balagaggiyan nan, ko na balagaggiya, amma nan ana maganar cewa namiji kenan. Waye jubbu alaihi, ya wajaba a gare shi namijin nan balagagge, idan gasalar zakar kullihi, ya wanke azzakarin shi gabaki ɗayanta, minal mazi, saboda ya fitar da mazi. Wala ya gasilul ma wala ya gasilul insayeni, ba zai wanke ‘ya'yan marenansa ba. Wal maziyu, shi mazi, huwal ma'u, shi ruwa ne, alkhariju, mai fita, inda sha'awatil sugura, yaƙin sha'awa ƙarama. Shin wannan maziyin ya fito ne bi tafakkurin, da tunani da kake ta yi akan matanka ko wata ko budurwanka ko matan wani? Oho dai, inda ya fito, to ko kana alwala, alwallan ya kare. Aw nazarin, koko da duba, kana kallon matan wani ko matanka ne har mazin ya fito, oho dai, wannan alwallan ta kare. Aw gairihi, ko kuwa da wannan hakan nema. To wannan insha Allahu a nan wurin za mu tsaya, sai dai bayanin da za mu yi kamar yadda muka saba insha Allahu. Kamar yadda ya magana ya ce Bismillahir rahmanir rahim, ya ce faslun, wannan fasali ken zai magana waqidul wudu'i, abubuwan da suke warware alwala. A hadasin su ne hadasai hadasai, ma'ana hadasi abin da ya fito daga gare ka, abin da ya fito daga gare ka. Akwai kuma abin da ke cewa habasi, shi kuma wannan abin a'a ba daga gare ka ya fito ba, ya same ka ne kamar a watsa maka kashin wani ko fitsarin wani ko kwata ko kaza. To wa'innan shine habasi kenan. Wa asbab, da dalilai dalilan da suke sa in sun faru alwallan mutum ta warware. Ce fal ahadas, abubuwan da suke sanya alwalla su warware, fal ahdas, su hadasi, na farko albaul. Idan har kai alwalla sai ka je kai bawali, kai fitsari kenan, to wannan alwallan naka ta riga ta kare. In kai bawalin nan sai kai tsarki, in kai tsarki sai ka dawo ka ƙara jaddada wata alwallan kenan. Wal gaidu, sai kashi. Ka yi alwalla, da kai alwalla a taƙaice sai ka je kana yin a ka je kashi, kai ka zaga a bayi kai kashi, to wannan alwallan naka ta warware. Sannan warrihu, sai tusa. Mutum ya yi alwalla kawai sai ya tusa, yana yin tusa, to wannan alwallan naka ta warware, sai ka sake wata in za ka yi sallan gaba. Wal maziyu, sai mazi. Mazi shi ma idan ka yi alwalla sai ka ji wandonka ya jiƙe, mazi ya fito, to wannan alwallan naka ta riga ta warware, sai dai ka canza wata. Walwadiyu, sai wadi. Shi wannan wadi mafi yawanci ba a yanzu ne ake yin shi farkon balaga ba. Mafi yawanci wannan wadi mutane ɗan dattijai aƙalla daga shekara 60 zuwa sama su suke yin wannan wadi. Su suna yin wanda zaka wani ruwa ne yake fitowa a ƙarshen bawalinsu, a ƙarshen fitsarinsu. To wannan ruwan da ke fita ba wai ciwon sanyi ba ne, a'a, haka nan shekarun ya kai. To idan ya fito a je su tsarki, in suka yi tsarki suka wanke shikenan sai su jaddada alwalansu. Idan wadi ya fito to lallai lallai a tabbatar mutum sai ya je tsarki sai ya sake alwala. Wa'innan su ake kiransu da hadasi hadasi. Ƙila ka ce to ai akwai wani, menene wani? Ƙila ka ce to ai ba a kawo maniyi ba. A shi maniyi babban lamari ne, Idan har ka ya zo, shi ya fi ƙarfin a jaddada masa alwala, dole yakan wajabta wanka ne. Shi yasa ba kawo shi a wannan lissafin ba. Wa asbabu, sai dalilai wa'inda idan suka auku suke sanya alwala ta kare. Na farko kenan, annaumu saqil. Annaumu saqil, bacci mai nauyi. Kana yin alwala sai ka zo kawai bacci ya kwashe ka, ko a zaune ne, har in kana jin tasbih ne, tasbih naka ta faɗi baka san ta faɗi ba, wannan alwallan naka ta warware. Ko kuma ka ɗan kwanta kawai har aka shigo ɗakin, aka ɗauki abin da za a ɗauka aka fita, baka san an shigo ba, wannan alwalan naka ta warware kenan. Sai wal igma, sai suma. Ala kiyaye, mutum ya kammala alwala kenan, kawai sai faɗa ne ya kama su da wani, yana bugunsa kawai sai ya faɗi ya sume, ya suma. Ko rashin lafiya ne kawai ta buge shi, kawai take ya suma. To yana suman nan, wannan maganan alwallan nashi babu ita, ta riga ta karye. In zai tsara wani ibada a gaba, sai dai ya sake wata alwallan. Wasukur, sai maye. Maye, kowane irin abun maye, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗa mana cewa kullu muskirin haramun. Duk abubuwan da suke sanya maye, wannan haramun ne ka sha shi. To wannan an dunkule maka kalmar maye ne, duk wani abu in dai har mutum zai sha shi ya rinka maye, to idan ka kammala alwala kenan sai ka je ka sha wannan abin mayan, to lallai labudda maganan wannan alwallan naka, in dai mayen ta ɗibe ka, alwallanka ta warware. Wannan a gane fa, muna babin warware alwala ne, ba magana muke akan yaya wai girman zunubin aikata aikin ba. Wannan aikin shi kuma akwai fannin shi daban, wanda ya aikata kaza ga hukuncin shi daban, ko da babu komai dai an ce haramun ne. Duk abin da ka ce haramun, ai ba sai an gaya maka menene hukuncinsa ba. Hukuncinsa Allah ya riga ya bayani filla filla. Wal junun, da hauka. Ala kiyaye, mutum yana kammala alwala kawai sai ya zare, ya haukace. Ko kuma yana gama alwala kawai sai jinnu suka buge shi, to wannan lallai lallai alwallansa ta riga ta warware. In dai wannan alwallan ne, sai dai ya kasance cewa in zai sake wani ibada a gaba, sai ya jaddada wata alwallan. Wal qiblatu, sai sumba. Menene sumba? Shine cues. Ka kammala alwala kenan, kawai za ka fita masallaci, ka manta kila kana matanka kius, kawai sai kai mata kius. Kana yi, wannan alwallan naka ta warware, ko ma ka canza wata. Ko kuwa ala kiyaye, yanda waɗansu ke yanzu, ‘ya'yan waɗansu ko budurwan shi ko wani abu, kana yi, hukuncin wancan aikin da ka aikata daban. Wannan dai ana maka magana kan babin alwala ne, kana yin mata kius, wannan alwallan nata ta alwalan naka ya karye kin. Walamsul mar'ati, haka nan shafan mace, amma in da lazzata, idan kai nufin jin daɗin kuma waje da ha kuma ka ji daɗin. Misali, sai ka shafi matanka da ninyan ka ji daɗin, kuma kana shafan nata sai kuma ka ji daɗin, ashe kana alwala, wannan alwallan naka babu ita. Ko kuma ka shafi budurwanka, ala kiyaye, kana shafan sai ka ji daɗin. Ko kuma kaga wata mace kana da alwala, kawai sai ka je bari ka je ka ɗan shafe ta wancan dai, ko da matan wani ne, ala kiyaye, kana shafan nata kuma ka ji daɗin, alwallanka ta warware. Amma ka sani hukuncin aikin da ka aikata akwai babin shi daban. Wannan abin da yake magana kenan. Sannan to nan akwai inda alwallanka bata warware ba. Kamar ina kenan? Ala kiyaye, sai kana cikin tafiya kawai sai wata mata bata sani ba, kawai sai ta dan buge kaka, amma ko ta buge ka baka ji komai a jikinka ba, wannan alwallanka tana nan. Amma idan baka san da jin daɗin ba, sai ta zo matan sai ta buge ka, tana buge ka kuma sai ka ji daɗin a jikinka, in kana alwala, wannan alwallan naka ta warware. Sharaɗin kenan kuma ya ji daɗin. Wa masa zakari bi baɗin kafi, ya ce haka nan alwala tana warwarewa inda mutum ya shafi azzakarin shi da cikin tafin hannunsa.
Ma'ana nan ba ana nufin idan ka shafi azzakarinka ta saman wando ba ne, a'a, mubasharatan ake magana. Menene mubasharatan? Daga fata zuwa ga fata. In ka shafi azzakarinka ta cikin tafinka, lallai lallai wannan alwallan naka ta warware. Au bi baɗin asabi, ko kuma da cikin tafin cikin yan yatsunka, ma'ana nan kenan, nan sai ka shafi azzakarinka da cikin tafi, nan shine cikin yan yatsu, nan kuma shine cikin tafi. Wannan abin da ake nunawa kenan. To idan har aka yi haka, to lallai wannan alwallan naka ta warware. Waman shakka, wanda ke kwakwanto fi hadasin, a cikin hadasi, wajaba alaihi alwudu'u, alwalla ya wajaba a gare shi. Yana tunanin lallai ina da alwalla, ban da alwalla, na san na alwala amma alwallan na tana nan ko ba ta nan. To kawai in dai aka yi wannan kokwanton baka samu yaƙini ba, alwalla ya wajaba ka je ka sake sabuwar alwalla. Ba inda aka yi sauƙi a gare ka, illa an ya kuna, sai dai idan mutum ya kasance mu waswasan mai waswasi ne, falashi alai, babu komai a gare shi. Shi ka'idan shi duk idan zai alwala su dubu sai yayi wannan waswasin. To shi wannan ciwo ne, kuma wannan ciwon yana zuwa daga shiɗan ne, Allah ya kiyaye. Sai ya ci gaba da addu'o'i da azkar, yana roƙon Allah subhanahu wataala ya yaye masa wannan musifan, Allah ya kiyaye mu. Wa yajibu alaihi, ya wajaba a gare shi, shi da namiji kenan, gasal zakari, mutum ya wanke azzakarinsa kullihi, gaba ɗayan azzakarin nashi, ma'ana tun daga farkon tushenta zuwa ƙarshen tsawonta ya wanke. Amma minal matsayi, inda ya yi maziyi, inda har ya yi maziyi lalle ya fito masa, ba wai zai ce ya wanke daidai kan kaciyansa ba, a'a, gaba ɗayan tsawon azzakarinsa zai wanke gaba kiɗa. Wala ya gasul unsayaini, kuma mutum ba zai wanke ‘ya'yan marenansa ba, wannan azzakarin nashi kadai zai wanke banda ‘ya'yan marenansa. Ya ce wal maziyu, idan baka gane shi maziyi ba, shi maziyi huwal ma'u, shi ruwa ne alhariju wanda yake fitowa inda sha'awatar sugura, yaƙin ƙaramin sha'awa. Shin bi tafakkurin da tunani ne, ka zauna kana tunanin matanka ne sai ka ji wandonka ya jike ya fito, sannan ko ka dinga tunanin wata budurwanka ne sai ka ji wandonka ya jike, ko kuwa ka zauna kana tunanin wata mata ne na matan wani sai ka ji wandonka ya jike, wannan maziyin. Saboda shi maziyi yana fitowa, kai ɗa namijin baka isa ka san ya fito ba sai bayan ya fito ɗin, sai dai ka ji wandonka ya jike kawai. Shi kuma mani shi babban lamari ne, yana zuwa ne yaƙin babban sha'awa. Shi kuma mani ba wanda mani zai fito mashi ya ce bai san ya fito mashi ba, a'a, dole in ya fito sai ka san ya fito. A au nazarin, ko da duba, ma'ana kana kallon matan wata, matan wani, ko kuma kina kallon mijin wani, mijin wata, duka wannan hukuncin na maza da mata ne. Sai akwai mazi, to lallai ki tabbatar lallai wannan hukuncin a jiya tsarki. Au gairihi, ko waninsa, misali cewa mutum ya kasance yana zuwa yana aikin tunani ne, ko yana wasa da gaban shi ne, ko yana kallon wani fina-finai ne alkiya na banza, wannan ya faru, to lallai ya tabbatar hukuncinsa zai je ya tsarki. In ya tsarki ya tabbatar sai ya canza alwala, amma magana alwallan shi babu ita. Allah ya taimake mu, Allah ya mana gudunmuwa, Allah ya mana jagoranci saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, abinda muka yi kuskure Allah ya mana gafara saboda albarkacin shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya laɗafa mana daga almajirinku Imam Ismail Ibrahim daga Kusfa Zaria. Allah ka bar mu da Annabi, Allah ka bar mu da Annabi, Allah ka bar mu da Annabi. Allah ka taimake mu da taimakon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma wanda yake bukatan ko gaisawa da mu ko ta WhatsApp da sauransu, zai iya kiran mu a wannan waya namba 080697675.
36. Allah ka bar mu da annabi, Allah ka karfafe mu, Allah ka dafa mana, Allah ka suturta mu cikin suturan da Allah ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam.